Wannan na faɗa ne saboda na taɓa ba da wani labari, bari in sake maimaitawa. Wani abun da ya taɓa zai jawo yaƙin ƙabilanci lokacin muna aji ɗaya a jami'a Islamiyya a Madina. Saboda irin wannan abun. Ɗalibi ne yake sallah, baƙar fata ɗan ƙasar Faransa. Bayan an ƙi da sallah azahar ne, ina tuna wannan a gabana aka yi. Sai ɗan China ya zo zai wuce ta gabansa. Sai ya aiki da wannan hadisi, sai ya tare shi. Dukkanmu 'yan aji ɗaya ne. Dukkanmu 'yan aji ɗaya ne. Saboda 'yan aji ɗaya a jami'a za ka samu su ne sabon shiga, idan aka yi sallama suna saurin za su tafi zuwa matsam, saboda su ne a layin farko, saboda kar su yi lattin cin abinci. Da ka sai ɗan China ya sauri ya tashi, saboda an yi karatu tun da safe an gaji har zuwa azahar. Saboda haka an fito kowa yana jin yunwa. Don haka wannan sai ya tashi yana ciko sallah. Shi kuma wannan sai ya zo zai bi ta gabansa, saboda shi ya zo a makare, sai ya zo ta kusa da ƙofa ya yi sallah. To kaga ai za a wuce. Shi kuma wannan sai ya zo zai wuce, ya ga ba wacce sutura, dole ya wuce. Sai shi kuma ɗan Faransa sai ya ture shi. Shi kuma wannan ya ce masa, "Ya za ka ture ni kamar yaya?" Sai ya zo zai shiga. Ka san ɗan China kuma ai da zafin rai. To shi kuma wannan ɗan Faransan ƙato ne, masha Allah. Sai ya tuno da wannan hadisi, sai ya yi abin da ka ce ɗin, sai ya kai masa gulli. Wallahi na ce maka, sai dakatar da sallar, sai ya yi fa in aba falyuqatilhu. Kawai sai ya kama shi da kokawa, yana juya shi akan dole. Shi kuma wannan da ya ga cewa zai hana, sai ya ce to shi kuma wallahi sai ya wuce. Sai kawai aka fara, wannan ɗan Faransa ya iya boxing, wannan kuma ya iya taekwondo. Sai aka fara, wannan da hannu, wannan da kafa. Wannan fa yana sallah fa, kar ku manta. To waɗansu baƙaƙen fata su kuma 'yan Afirka masu zafin rai, ba dai ɗan Najeriya a cikinsu, da suka gani sai suka ga kamar, ok, sai wasu 'yan China su dama in ka taɓa ɗayansu sai suka taso, sai suka yi kanshi yana dukan ɗaya daga ciki. Su kuma 'yan Afirka da suka gani su sun ga baƙar fata ana dukan su ma suka shiga faɗa. Sai aka fara faɗa kawai malam, sai ya koma kung fu. Wannan ya daka, wannan ya daka, wannan fa tukun yanzu ya ajiye sallar ne, ana wannan, ana aiki da wannan hadisi, fa in aba falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytan. In an yi magana, ba zai magana ba saboda yana sallah, shi ba zai bayani ba. In ya gama da hadisi zai dawo ya karisa sallarsa, ai ya tuna ya saraka da yake ciki. Don haka aka yi ta yi. To ƙarshe fa abu ya kai waɗansu sai suka fita, sai suka yi shela ma sauran waɗanda suke cikin hostel, ku fito fa, faɗa ta tashi, faɗa ƙabilanci, ana faɗa tsakanin 'yan China da 'yan Afirka. 'Yan Afirka kuma su ma sai suka taso. Kankace mene, an fara karya sanda, ana wacece, yanzu wajen masallaci za a fito a dako a ba hammata iska. To sai Allah ya sa security jami'a sai suka zo da jiniya, wi wi wi, sai aka tarwatsa mu. To shine aka nutsu tukun, sai ana neman shaidu. To ni nake kusa da shi, don haka ni ne mai ba da shaidar ya aka yi. To ba zan manta ba, wani malami dattijo, sai wannan ya magana ya ce shi manzan Allah ne sallallahu ya ce da shi ya dake shi, don haka shi yasa zai koya masa, in shi bai san wannan hadisi ba, jahili banza ya zo jami'a bai san annabi ya ce a dake shi ba. Shi ne ce, kai ko bawan Allah, ai manzan Allah sallallahu ba haka yake nufi ba. Ya ce yanzu da ɓarnar da take cikin ka bar shi ya wuce ya zama shaiɗan, da ɓarnar da take cikin ku yi faɗa da shi, sallar taka ma da ake so a kare ba a ma yi sallar ba, ya zama an yi faɗa, yanzu shaiɗanu nawa kenan? Ka bar shi ya wuce ya zama shine shaiɗan guda ɗaya mana. Yanzu ya zama shaiɗanu nawa? Ya fi ƙarfin biyu. Kuna ganewa? Wannan na ɗan faɗa ne saboda galibi daga cikin matasa, kamar da Imamu Shafi'i yake cewa ‘yan bana bakwai wanda suka fara karatu haka suke da zafin kai akan abu in sun ga hadisi. Imamu Shafi'i yake cewa al'ilmu ala thalathati ala arba'i maratib. Ilimi yana martaba guda huɗu ne. Man kana fil martabati al-ula dhanna annahu a'lamun nas.
Wa man kana fil martabati thaniya zanna annahu fatahu shay'un min al-ilm. Man kana fil martabati thalitha zanna anna ma fatahu aktharu mimma adrak. Wa man kana fil martabati rabi'a tayaqqana ko ayqana annahu ajhalu an-nas, ko kuma la ya'lamu min al-ilmi shay'a. Yace ilimi martaba huɗu ne. Wanda yake hawan farko zai ɗauka duk duniya ya fi kowa ilimi, kana fara magana zai fara musu da kai. Duk wanda kaga yana da irin wannan, su sun sani, su ne masu kaza, to wannan ka sani har yanzu a aji ɗaya yake a ilimi. Duk wanda yake tsammani shi ya san komi, ya iya komi, ya fi kowa, kana fara magana zai yi musu, to wannan a aji ɗaya yake har yanzu. Yace wanda ya je aji biyu